Allah ya kiyaye shi. Alhamdulillah. Sannu ku dai. Ina isowa yanzu ba, eh.
Dama gaisuwa ne dai.
Eh, haka nan ne.
Na ce in bari in sun shirya.
Na'am, na'am. Ya fito yanzu. Ko da muka iso ma yana baiti. Da aka zo aka ba mu labari ne muka je sallama mai. Sai su gaisa haka. Alhamdulillah. Sannu ku da ƙoƙari. Alhamdulillah.
Aka
Kuma babban hukumu yana da kyau. Mun gode wallahi, mun yaba. Alhamdulillah. Suna ƙoƙari wasu duka da duka ya yi masha Allah. Da mun zo da wuri, sai aka yi wani babban accident. Abin da ke bayan Nsawam. Aka motoci aka tuka kamar guda huɗu ko biyar kenan suka bubbuga juna, suka yi suka abin da ke hanya. Har masu zuwa nan, mun an yi daji ne muka shiga. Sai wannan masu zuwa Accra. Su dai hatsari ne sosai. Wallahi an fidda kamar basin na STC. An fidda mutane, in aka bar basin nan, yana ta wahala. Yana ta wahala har basin ya zafi. Basin kadan ya faɗi, basin ma ya faɗi. To, sai aka kira ka, suka samu musu, suka musu fata. Daga nan za muka bi, ina ga muna hawa uku a kan wani hanya. Eh, ba mu understand ba.
Eh, shi da kuka kai wurin.
Eh, to ka gani da su abin ga prison nan, Nsawam prison. Sai na ce to, tun da mu muna da flag da komai duka, mu wuce a kan kai abin ga. Muna fata mu gani police, mu dai gaya police mu saboda gaba. To, sai ba mu samu police ba. Sai muna nan muna kai haka. To wurin hawan da wurin bankin, ai wurin ya yi narrow.
Ya yi narrow, yeah.
Muka bi line, muka bi line. Muka har muka zo muka wuce cikin prison. Muka kuma wuce haka. Har muka sauka, muka gangara, muka tafi kamar mile 20. Wallahi haka. To dispatch rider ya zo ce mana wai accident ya yi sa abin nan. Lokacin mun mutane ina ce su zo su rake mu, mu fita cikin abin nan. Suka ce eh, wasu suna ba da support ne a samu mutane su fito. A rasu ya amma accident ne. Kuma mu da mu je kan da muke yi. Sai muka zo na Ejisu ma. A je ana gina, ana yin wani ramuka. Haka the same thing ne muka samu. To, wataƙila ana jiran mu muna da abin da amma mun zo lokacin da ya zo a yi. Eh, alhamdulillah.
Allah ya kiyaye, Allah ya saka.
Amin ya Rabbi.
Mun gode da aka kira. Da dama na ce in zo ne in ga Da yake akwai zaman dare na bar ku kuma ku huta har kan dare.
To, wallahi.
Ina son kuma nizamin daren mu bar ku har kusan bayan ƙarfe 1, ƙarfe 2. Sannan mu je, don in an je sai ƙarfe 7, kusan 7 muke barin. Sannan mun fita da ku da sauri za a ga manyan nan duka lokacin da muke so. In ya kai wannan lokaci, na sanar da
سبحان ربك رب العزة
Insha Allah. Daga shi ban san ya yi tashi yanzu haka ba.
Yana kwana.
Eh, shi ya gaji tun da muka zuwa da kai da na awai ɗin nan.
Ba damuwa.
Yadda kuma Allah ya yarda na sa ku a gaba. Duk abin da zan yi, idan na kuskure a bakina ne. Abincin da ya taso daga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gidan malam ya gangaro. Da ya gangaro a gidan malam, ya ce ne, waɗanda suka tsaya ga Allah domin Allah, suka yi aikin Allah saboda Allah, su ne malamai na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wanda suka tsaya ba ruwansu da komai, kullum suna tare da Allah. Kullum suna a faɗa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo shi. Kullum suna aiki da abin da tabi'ina da tabi'i tabi'ina aka zo kan malamai, su ne Allah da kansu ya zaɓe su ya yi musu kirari. Ya ce ne, ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Al'amru la yashghalu. Idan ka ga shagala ba malam ba ne. Sannan Allah ya ce, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Idan na bata a baki na ne, in na faɗa daidai a bakin ku da iyaye na. A Bashir, jika Malam Ango, da muna maganin fari tubali mai ƙara gini. Gajeren zuciya ta fi jiki, kowa ina da gajeren bai karo da kunama ba. Albarkar Malam Ango, albarkar Malam Ibrahim, albarkar Hajiya. Duk irin abin da aka ce kaji na yi wa sai Muhammad. Kuma na ce in ana dala fidda uwa ake. Na ga ma babu shuka ba gani ba sai albarka. Ka ji abin da na ce idan ka ga barewa ta haihu an ce ɗan ya gurgunce, wallahi ba barewa ta haife shi ba. Ka ji abin da ya fito daga bakin bawan Allah. Ya ce me na ce da kai, in ba haka ba a sama ni. Ji mana, tsakanin barbela da Allah ba butulci tun da ya yi tafara. Bashir, Allah ya hore maka, ba yaro ba ne a zuci ne, a ido ne za a ga kai yaro ne, amma ba yaro ba ne, ka girma. Dalili na a nan, da Allah ya taso ka ne maka addu'a. Allah ya karɓi wannan addu'a. Ka yarda da bayin Allah, ka zama mai gaskiya, ka riƙe amana. Yadda aka samu duniya, Allah sa.
Yanzu kam ka yi balance. Ka ka Alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, إذا أطاعت المرأة زوجها، إذا صلت المرأة خمسها وأطاعت زوجها دخلت جنة ربها. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, kala debbo juuli jowi muɗum fuu, ɗowtani gorum, shikenan to yehi laahira, aljanna sey suɓi dammugal nastirta. Ngam non jogoɗon juulɗe, kakkilanon, on keɓi ɗariƙa Shehu Tijjani, on keɓi ko ɗume on ɗon. Kala keɓɗo zikru Allah fuu heɓi ko ɗume. Ko hendi zikru Allah e, wato ko hendi ɓii Aadamaajo ɗum dabbawa, hanjum man ɓii Aadamaajo waɗa zikru Allah. O anndi tagguɗo ɗum, o waɗa zikru. Dabbaaji bo anndaa non, ngam non mo anndaa Allah keefeero ɗum dabbawa meere. On to nga maayi sey hiite, bana dabbaaji to kirsaama sey ɗi ndefe, ɗi njehi hiite on ɗon. Inchallah, Allah wallu on. Allah waɗana on barka. Allah waɗana ɓiɓɓe on barka. Allah waɗana taaniraaɓe on barka. Allah waɗana jaatiraaɓe on barka. Leƴƴi mooɗon fuu Allah waɗana ɗum barka. Allah humta haajeeji mooɗon duniya e laahira. Allah hokku on khayru duniya e laahira. Allah hisnu on sharru duniya e laahira. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam, barka Shehu Tijjani, barka Shehu Ibrahim. Bismillahir rahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على Alhamdulillah, masha Allah, barakallah. Allah barki ɗin, Allah barki ɗin, Allah barki ɗin.
Okay, wallahi.
Alhamdulillah, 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 masha Allah, barakallah, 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 barakallah,
Na zo taɓa ganin wani lokacin da
Ba na kalla ba, sai na haifu ba.
Wani na nawa?
Sai ka, an ɗauke ka, an ɗauke ka jiya.
A ba nan. Auren murna.
Alhaji
Sai na kai.
Na jiya da fara.
Ai, gano.
Kira kawo ne.
Eh, Musa, wani wuta su ne. Nan ciki.
Ya da ba ka a tufa.
To, wangan na.
To, Alhaji Jafaru Dan Ma'azu kenan. Wannan manya kenan. Delegate kenan from America.
وكيف يترك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالغلم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. الذي ما شاء الله وله الحسنى فقط. محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط. محمد بشر لا كالبشر، بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر، بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر، Sarkin Dagombawan Kumasi kenan. Sarkin Mamprusi kenan. Wannan sarkin Kwatakwalawa kenan na Kumasi. Sarki Fɛ Kumpom baki ɗaya. Sarki Alaji kenan. Buritu Sala.
Sai ga lemu can ana abin nan ka doki a abin nan.
يوما ونيل قربه وفضله بربه وما رضاه عملي.
Sai doke ka.
Allah saka muku da alheri. Na san yau an girgiza wurin nan. To jama'a, kamar yadda muka saba kowace shekara in an zo kafin manyan.
Wannan gayyata da kuka ansa a cikin wannan sanyi, kuka matsa kuka fito, muna godewa. Da Ustaz Ali, sannunku da zuwa, alhamdulillah, mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya saka, mun gode, mun gode, Allah ya saka, Allah sa annabi aka yi wa, Allah sa annabi aka yi wa, mun gode, Allah ya saka.
Uban sarakuna, uban sarki, Allah ya kiyaye ka, Allah ja zamaninka, Allah ya biya maka buƙata duniya lahira.
To alhamdulillah, ina jin daga cikin waɗanda suka zo da su masu tsaron wannan unguwan namu. Bale da kai gigin da zaka karya shi, saboda Allah muna roƙonka, saboda Allah da Annabi. Aiwa, tafaddal.
العلماء فهم من خشيته مشفقون، وصان بصائرهم عن مشاهدة الأغيار، فهم عن اللغو معرضون، وأسمعهم حديث تمجيده، فهم في صلاتهم خاشعون، وأطلعهم على أسرار توحيده، فهم لأماناتهم وعهدهم راعون، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، ولمثل هذا فليعمل العاملون. صلاة وسلاما على واسطة كل قدر ومجموعه وأساس كل مكنون وينبوعه. سيد mai tara mu wannan bigire mai albarka, bigire wanda take na soyayya, soyayya kuma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala kan so, kamar yadda aka samu riwayan hadisi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rawaito shi, amma riwayan mun same shi daga Mu'adh bin Jabal. Wannan hadisi da kudusi yana cewa: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: المتحابون في جلالي, wanda suka yi soyayya saboda ni Allah subhanahu wa ta'ala, za su tattara cikin wata inuwa na al'arshin Allah har ya kai ga annabiyuna wa shuhada yaghbituhum. A samu wannan abin bege ne, abin nema a martaban annabawa sai sun tattara suna bege wannan matsayi na soyayya. Wanda soyayya ya hada mu a wannan wuri da jagorancin shugaba mai girma a Sheikh Alhaji Abdul Wadud Sise Zaman, Hajiya Haruna Muhammad Tijani, tare da dukkan waɗannan manya-manyan shehunanmu. Alhamdulillah, wanda muka yi taro a kan sanga yana da makaranta, makaranta da ya karatu a ciki, sunan makarantarsa Ar-Rahman Ar-Rahim. Cikin wanga makaranta wannan shugaba ya karatu, da ya karatu ya fito, sai shi da kansa ya zamanto Ra'ufur Rahim. Shi yasa Qur'ani na yabansa tana ce mana bil mu'minina ra'ufur rahim. Ya yi makaranta a cikin wannan jami'a na Ar-Rahman Ar-Rahim, ya fito da title Ra'ufur Rahim. Wannan matsayi guda biyu, dukkanin wanda ya zo wanga wuri kamata yake sifatu da irin waɗanda sifofi. Kai kuma mutum, kai ne alamul mutawassit. Wannan duniyar mu ita ce alamul akbar. Wannan alamul akbar, abin da ke cikinta kamar mutakawwina bi sab'ati ashiya. An gini duniya a kan tattaran abubuwa guda bakwai. Domin a duniya mabni ala sab'ati ashiya. Al-awwal ad-daw'u wan-nur waz-zalam wal-kasafa wal-latafa wad-dikka war-riqqa. Waɗannan abubuwa guda bakwai, farko haske kwakwara, haske na biyu, sannan duhu, sannan Je kan lafafa, abu wanda ke tuma, sai aka ba tsuntsayen duniya. Duk abu mai fuka-fuki an ba daga cikin lafafa, to kai ma a baka abin da zai tuma a jikinka, sai aka ba alqalbu, zuciyar dan adam shi ke tuma. Yanzu muna nan da mutum na Ankara, yana kallon duk abin da ake. Muna nan zuciyarsa na Amerika, in ya taba zuwa ko Sudan ko Japan ko Sudan, ya ƙawata wannan amma da zuciya. Kaga tsuntsu ya tuma da fuka-fuki, angulu ya tuma, kai ma ka tuma da zuciya. Don kai ne alamul mutawassit, ita wancan alamul akbar. Wannan da aka fita kan lafafa, sai aka zo kan me? Sai aka zo kan rikka. Sai kai ma aka baka irinsa, sai aka baka miyan bakinka. Miyan bakinka shi ne karamin gulbi cikin alamul mutawassit. Gulbi ko an ba wancan. In za mu zo kan me? Za a zo kan dukka abin da ido bai gani, shi Allah ya ba. Rayuwarsa duka karatu ne. Tafiyarsa duk karatu ne, rayuwarsa karatu ne, zama da iyalansa duk karatu ne. Na tuna da Annabi ke shekara 35, ya haddada wani mushkila mai ƙarfi wanda ake so dukkan dattijo, dukkanin wanda yake da mutunci, kamata yake kwaikwayi wannan sifa. Annabi na shekara 35 aka yi wani tashin hankali a lokacin da aka rusa Ka'aba aka sake gina a wurin Hajar al-Aswad. Ana nan ana neman wanda zai ɗauki wannan dutse ya mai da ita matsayinta. Kabilu an yi tari, an yi rigingimu kwana 4 ba a samu an warware ba. Kwanan ciko na huɗu an taso da makaman yaki ma za a yi. Wanda tito ana ce masa Mugira, ammi kenan Khalid ibn Walid. Ya ce jama'a mu dakata, mu duba wannan ƙofa. Bawan Allah da zai tinkaro wannan ƙofa ya mana hukunci kan wanga mushkila. Da za a duba wa ya fito? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce radina bi Muhammad al-Amin. Mun yarda da hukuncin Muhammad al-Amin. Da ya zo aka ce masa ya sayyidi, ga abin da ya faru, sai ce hazihi fitnatun azima. Wannan fitina ce babba, amma ko cikin ikon Allah za a warware ta. Annabi ya fidda zaninsa ya shimfiɗa, aka ɗauko dutse aka ɗora, ya ce kowace kabila ta ɗauki gefen wannan zani. Sai da aka ɗauka aka kawo masauki, Annabi ya sa hannunsa ya ɗauka sai ya haje. Sallallahu alaihi wasallam. Mai haɗe ka zamanto kana ne mai neman zaman lafiya, kana mai neman a zauna cikin aminci, kana zaune da komai da komai a cikin yadda ya kamata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam likita ne da ya kalle ka sai ka warke. Na tuna da wani balarabe kauye, a yayin da ya taso ga ƙarfi ga tsayi, ya hau rakumi, ya tafi wawan daji, ya dinga yanka hanya, ya kai matuƙa da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ausini. Annabi ka min wasicci. Annabi ya ce masa la taghdab. Faraddada miraran, ya ce ya Rasulullah, ausini. Annabi ya ce masa la taghdab. Mutumin na neman wa'azi ko kwana da za a ce kaza da kaza da kaza. A ja ayoyi, hadisai. Annabi ya ce masa la taghdab. Ashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya lura da wanga mutum da ke tare da shi da zai kai shi lahira kuma ya zama a banza, shi ne fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la taghdab wa lakal janna. Kada kai fushi, muddin ka daina fushi makomanka aljanna. Daga nan Annabi ya dinga masa bayani, li'anna ghadban yatakallam bima la ya'lam wa yu'abbiru qabla an yata'allam wa in atima la yandam. Shi wannan wani mutum da suke fushi sai ya faɗi abin da bai sani ba. A koro mai shi. Na tuna da wani bawan Allah kuma da ke zaune a fili, gaba ɗaya ta zo ya ce Annabi da sahabbai, ya ce ya Rasulallah, ka bani izini in dinga zina. Ya Rasulallah, ka bani izini in dinga zina. Sai sahabbai aka tashi, wani mai rashin kunya kenan. Kai, gaban Annabi, Annabi ya maka hanya.
Subhanallahi. Kana so ka dinga yi da ƴarka? Ya ce subhanallah. Za ka yi da kanwanka? Ya ce subhanallah. Ya ce to yanzu ba ka son wannan mummunan abu ga sauran ƴan uwayenka, to ga dawa kake son ka yi wannan? Sai ka kai kasa. Ya ce ya Rasulallah, ka yi addu'a. Ya Rasulallah, ka yi addu'a. Jama'a, cikin wannan hali sahabai an kura ido. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ɗauko wasu filis guda uku a cikin saidaliya, drugstore na Annabi Muhammad. Da ya ga wannan filis guda uku, ya ba wannan samari. Wani irin filis ne? Farko ya ce Allahumma hassin farjahu, filisin farko kenan. Allah ka kare mazakutansa ga barin abu ko inda bai dace ba. Filisin farko. Na biyu ya ce Allahumma ighfir zambahu, Allah ka yafe mai zunubinsa. Na uku, Allahumma tahhir qalbahu, Allah ka tsarkake zuciyarsa. Wanga filis guda uku ya warkar da wanga bawan Allah har ya koma ga Allah, abin da ake ce ma zina bai taɓa yi ba. Wannan shi ne filis na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akan wannan Annabi ya warkar da talaka wanda talaucinsa ya kai inda ya kai. Sayyidina Ali ya zo gida ba abin da za a ci, ya ce Fatima, yau abin ya kai inda ya kai, sai da ki je wurin ma'aiki ya ba mu abin da muka ci. Na Fatima ta sallamo, da ta zo Annabi na ɗakin Ummu Haniya, Ummu Aiman. Ita wannan Ummu Aiman ta ce ke wannan kwankwason ƙofa na Fatima ce, kuma ta zo muna lokaci da bata saba zuwa wannan lokacin ba. Ko ki zuwa lafiya? Sai da Fatima ta zo. Fatima, ina labari? Ce ya Rasulullahi, ina son tambaye ka, mala'iku ne su ne abincin su tasbihi da takbir da takbir da tahlil, na su abinci kenan. Da barin haka Annabi ya gane, to mu na mu abinci ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ke Fatima, zan gaya miki yau kwana 30 gidan babanki ba sa wuta ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kan haka ana an zo min da wasu akuyoyi guda nawa, kamar guda biyar. In kina so zan ba ki waɗannan akuyoyin, in kuma ba ki so, yanzu yanzu mala'ika Jibril ya zo min da wasu akuyoyi guda biyar. Duk wanda ya dinga karanta su, shi da rufin asiri ne, shi da biyan buƙata ne har ranar gamuwarsa da Allah. Saboda shauki da son gamuwa da Allah, sai ta manta kamar ta zo nema ne. Sai ce ka sanar da ni abin da mala'ika Jibril ya sanar da kai, ya kai babana. Sai ce to ga shi, ki kiyaye. Za ki ce ya awwalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya zal quwwatil matin ya rahibal masakin wa ya arhamar rahimin. Wa'anda addu'o'i guda biyar kenan da Sayyidina Ali mata na Fatima ta karanto a wurin Annabi. Da ta koma ta ce mijina, na je neman abin duniya sai na kawo maka duniya da lahira. Wannan shi da waɗannan karatu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda kyakkyawan sifofinsa, Allah ya yabe shi yabo ɗaya ɗaya wuri bakwai a cikin Alƙur'ani. Allah ya yabi hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, har yana ce mana ma dalla sahibukum wa ma gawa. Haka da Annabi Allah ya yabi a nan. Allah ya sake yabon ainihin harshe na Annabi Muhammad cikin Alƙur'ani, sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Allah ya sake yabo shari'a na musulunci na Annabi, sai Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha. Allah tabaraka wa ta'ala sai ya yabi wanda Annabi ke tare da shi yau da kullum a cikin tahiyansa, a cikin ganawa da Allahnsa. Sai Allah ya ce Liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Me so lahira na ta yi kyau, to maza maza ya yi koyi da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai da so annabi ya huda ka, wallahi za a cuce ka, sai ka yarda a cuce ka, ƙarshe cutan zai zama maka rahama. Saboda ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani cikin Alqur'ani, ya ce: laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasul yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qabl lafi dalalin mubin. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To kaga nan a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun da baiwa ne da Allah ya yi mana, yana tare da mu. Ka koma cikin Suratul Hujurat aya 7: wa'lamu anna fikum rasulullah, fikum, wa lam yakun wa'lamu anna bainakum rasulullah, bal qala fikum zarfiya, annabi na cikin ku. Kamar yaya? Wallahi yanzu saboda soyayya da an ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan soyayya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ma kana Allah li yu'azzibakum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ashe muddin kuna so annabi, Allah ba zai muku azaba ba. An samu mutum biyu a zamanin Annabi Musa, wannan ya yarda da annabin yana sallah, wannan bai yarda da shi ba amma yana ibada. Har ya zo kai randa mutuwa ta zo masa, shi mai shakku wanga annabin sai ya mutu yana mai takama da ibada. Shi wanda ya yarda da annabin ko sallah ma baya yi wani sallah haka, amma saboda yadda sai ya dinga cewa mun gode ma Allah,